Wallahi azim, wani tsakanin shi da lalacewa addu'a ce ta wani bawan Allah da ya zalunta, zai ce Allah ya isa, wallahi shi kenan ya shiga uku, ya lalace. Wallahi har ya bar duniya al'amuransa ba za su ƙara miƙewa. Wallahi akwai mutanen da na sani, ba a ƙasan nan ba ma gaba ɗaya, sun yi zalunci na aikin alhazai, sun cuci mutane. Wallahi al'azim, idan ka ga yadda rayuwarsu ta kasance a ƙarƙashin al'amuransu. Akwai mutumin da paralyze ya kama shi gaba ɗaya, yaro kuma saurayi, amma an san cutar da ya a'a, wani makancewa zai yi, makancewar ba ta yabo ba. Wani, subhanallah, zalunci. Karka yadda kai zalunci, karka yadda ka cusa ma mutum wata kalmar da za ta sosa ran shi, ko ka danna wani haƙƙi ya ji cewa an zalunce shi har ya martani ya ce Allah ka saka. Akwai wani, mu rufe da wannan akan wannan gabar, akwai wani abokinmu ɗan Tunis ne ina jin, in ban manta ba, ɗan Maghrib, Morocco kenan, yana ba mu labarin wani abokinsu. Ya ce ya taɓa yana da wani case a wata da'ira hukumiyya, a wata ma'aikata. Sai je ya samu ogan wajen, ya ce ka taimake ni, gashi yau wata kaza kenan ina bin wannan case ɗin har yanzu. Sai ya ce ka dawo gobe, ta'al bukra. Bayan kwana ya ƙara dawowa, ya ce ka ƙara dawo, ya ƙara, ya dinga wahalar da shi. Shi yasa ko ma'aikacin ofis, wallahi karka jinkirta wani abin da yake gabanka, wani yana jira, ka ce sai sati mai zuwa, bayan za ka iya mai signing yanzu ya wuce. In dai ba wani bincike ake yi ba, wannan daban. Amma za ka iya yi, ka ga wani tsakanin shi da haƙƙin mutane kawai ya yi signing ya bar shi har shekara ɗaya. Kila mutum yana jinkirta rahamar Allah ne gare shi na shekara ɗaya, shekara ɗayan amma ta lahira ba a duniya ba. Wa inna yawman kuma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Shekara ɗayan nan da ka jinkirta kila ta kai shekara miliyan 1 a lahira. Shi yasa ka zama mai sauƙi akan al'amura. Wani ya zo ka sallame shi, wani ya zo ka sallame shi. Kila wani addu'ar da zai maka kuma na Allah ya saka maka da alkhairi, ita za ta cece ka har ƙarshen rayuwarka. Bawan Allah nan ya ƙara dawowa, sai ya ce mai ogan wajen, ya ce don girman Allah ka taimake ni, da ni da mahaifiyata muna tsananin buƙatar wannan haƙƙin namu da ya makale. Wallahi mutumin nan ya kalle shi ya ce kai, ba a kiran sunan Allah, me yasa za ka kira ka takura ni? Ya ce ma hiya illa usbu'an bidabt fa idha birrajuli tanqalibu sayyaratuhu fi hadithin mururiyyin murawwi'. Sai mutumin nan yayi bayan sati 2 daidai, sai gashi yayi mummunan accident. Wallahi abokinmu yake faɗa mana, ya ce wallahi buhu aka samu ana ɗaukan nama, ana ɗaukan naman shi, ana ɗaukan naman shi, babu wata gaba doguwa da ta rage a jikin shi. La tazlimanna idza ma kunta muqtadira. Kar kai zalunci. In kana wala budda a zalunce ka, a tafi, amma kai dai ka danna haƙƙin wani, wallahi kar kai. Haƙƙin matarka kar ka kuskura ka danne. Mata masu danna haƙƙin mata, maza masu danna haƙƙin matansu. Wallahi wani sanadiyyar rashin shigan shi aljanna gobe kiyama shine haƙƙin matar shi da ya danne. Wani haƙƙin 'ya'ya, wata matar saboda haƙƙin mijinta, wani abubuwa barkatai. Ka yi alkhairin da mutane za su yi maka addu'a, ƙila addu'a ɗaya ta samu karɓuwa, shikenan ta kutsa sararin samaniya. Wani malamin yana ba mu labarin wani bawan Allah da ya yi aikin hajji shekara 65 da suka wuce. Tun lokacin aikin hajji yana wahalan gaske. Sun shigo cikin mota, irin 'yar mota, lokacin masu hawa mota ma ba su da yawa. Sai ya ga wata mata 'yar ƙasar Egypt da alamar a cikin kunci take, irin an harhaɗa kuɗi ne an sai an shiga mota za a je Maka zuwa Madina.
Sai ya fahimci matar tana cikin kunci, tana da jiki, kafarta ta takure haka. Sai mutumin nan sai ya gwammace ya miƙe, ya ce, "Baiwar Allah, ki miƙe kafanki, ni zan tsaya a tsaye." To da ta miƙe kafanta sai ta ji irin wata natsuwa, irin har da numfashi ɗin nan. Kawai da ta kalle shi sai ta ce, "La haramaka Allahu min alhajji ma hayit." Ya ce, ta ce, "Allah kar ya haramta maka aikin hajji har ka bar duniya." Mutumin yake faɗa wa malaminmu, ya ce, "Yanzu hajji na na 60 kenan." Ka gani, addu'a ɗaya. Shi yasa kai alkhairi, kar kai zalunci.